Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na biyu. Amira ta juya zuwa ɗauko ma yayan nata abincin nashi kamar yadda mahaifiyar ta ta umarce ta da yi. Kujerar da ke falon ya nufa don ya zauna saman kujerar, sai dai muryar Maji ne ke cewa, "Ina ka shiga haka jiya babana har dare sosai baka dawo gida ba? Alhalin ka san mahaifinku ba son wannan bakin yawon tsawon daren yake ba." Kafin ya bata amsa suka ji muryar Momi tana faɗa tana cewa, "Ina Faruku yake ne wai? Wallahi barka ji, ba zan ɗaukan maka dukan min yara ba. Iskancin ka ya tsaya iya ƙannenka da uwarka ta haifa, amma ba ga yara na ba wallahi, dan ba zan ɗauka ba. Ke kuma Hauwa, wallahi ki wa ɗanki faɗa ya fita harkar yara na a gidan nan tun muna shi da juna ni da ke." Ta juya fu ta fita daga ƙofar falon ran ta ɓace. Sai lokacin ta juya gurin ɗan nata tare da sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Babana, ka fita harkar yaran matan nan a gidan nan dan bana son fitina a rayuwana da ka gani nan." Duka da kai kawai Umar yana kallon ƙasan ɗakin, ran shi yana ƙuna. Don wannan wulaƙanci da ake wa mahaifiyar shi ba zai iya ɗauka ba, dole ne ya ɗauki mataki a kai. Dama ya san dan wannan rankwashin da ya yi mai har uwar shi za ta jawo shi ta zo har ɗakin uwar shi kafa shaida. Dama ya mai ɗan banzan duka wallahi. Har ya gama cin abincin shi Maji bata tanka ba, saboda ranta ya ɓaci sosai da shi, saboda yawan magana da yake jawo mata a gidan nan yayi yawa gaskiya. Jin sallamar shi tai kawai yana ce mata ya tafi sai ya dawo. Zai shiga school don gab yake yanzu da ya ƙare karatun shi a jami'a mataki na biyu da yake. Yana fita ta kallon ta ga kayan da ya ci abinci, tana matuƙar mamaki yadda wani lokaci yake cinye yawan abincin da take aje mashi. Duk safe, sai dai da rana bai wannan cin abincin irin haka. Mai yawa sosai irin haka, sai dai da safe. Nan dai ta kwashe kayan zuciyarta a cunkushe da baƙin cikin ɗan nata mai yawan jawo mata fitina a gida da waje. Jiya da dare mijin sai mata masifa akan shi, yau kuma da safen fari kishiyar ta har ɗaki ta zo ta mata rashin mutunci still akan shi ɗan nata guda. Haba, haba dai, haba dai babana, Allah dai ya shirya. Abin da zan iya cewa kenan, don matsalar ka ta yi min yawa wallahi. Kowa dai kai, kowa dai kai, ya Allah kai ka min ɗauki a halin wannan yaron. Ya Allah ka shirya min su baki ɗayan su, ka shirya wa sauran kullufin musulmi baki ɗaya, amin ya Allah. Wannan kenan. Zaune take a ƙofar dakalin ɗakin ta yi tagumi, sai faman tunani take, tana kula tana kulla tana warwarewa ita kaɗai a gidan, don mijinta ya fita tun safe zuwa gurin aiki. Sai idan ya dane kuma suke ɗora a girkin abin da za su ci kullum. A haka suke wannan rayuwar wahala ita da iyalinta. Yanke shawara ta inda take zaune gara ta haɗa kayan ɗakin ta ta sayar ta ɗan samu ko da tsohon fridge ne ta saya, tana sana'an kayan sanyi, ko za ta samu kobo yana ɗan shigo mata a hannunta. Bata ɓata lokaci ba da mijin nata ya dawo gida, bata nauyin baki ba ta fara faɗa min shawarar da ta yanke. Shiru yayi tare da nisa inda yake zaune saman tabarman shi da yake shan iska aka ya ce, "Halima, ban ki shawarar ki ba gaskiya, amma ni a nawa tunanin da kin yi haƙuri kin zauna da kayan ki, don wannan lokacin da muke ciki lokaci ne na la haula ga kowa, ba masu kuɗin ba, ba ga talakawa ba, kowa wiwi yake yi da wannan ƙarnin. Ko da kin sayar da kayan ɗakin ki don ki sana'a, ina mai tabbatar miki rayuwa ba zai bari kamar yadda ko kwatankwacin abin da ka rasa a baya ba. Kin ga hasara da dana sani sai ya hau mutum. Ke dai kawai ki bar kayan ki, tunda Allah bai hana mu dan abin da za mu ci a rayuwar mu ba. To alhamdulillah, komai yanzu sai haƙuri, don ba kowa ke samun yadda yake so ba." Mata ta nisa ta ce, "Ni dai gaskiya na yi niyya da ka bar ni kawai na sayar a samu ɗan gurin rage wani hanyan kuma." Ya fahimci ba za ta ɗauki shawarar shi ba sai haƙuri da jarabawa talaucin da suke ciki ba, don haka sai ya ƙyale ta ta yi yadda take so kawai da abinta. Don yanzu ba matan birni ne kawai ke bijirewa girmamawa dokan mazajensu ba, har ma da matan ƙauye haka suke, don yadda zamani ya juya lokaci a irin lokacin kuma muke ciki. Baya gida washe gari, baya gida ta kira dillaliya suka yi cinikin kayan ɗakin, ta zo ta kwashe akan kuɗi ƙalilan ta bar mata su. Babu ɓata lokaci ta haɗa kuɗin tana jiran dawowar mai gidanta ta faɗa mai ya bar ta je ta ɗan samu abin da ta niyyar saye da kuɗin. Bai Musa mata ba don ya san kuɗin ta ne, don haka ya ƙyale ta ta yadda take so da abinta. Don yana gudun ya yi magana daga kamar yana son wani abu ne daga cikin kuɗin nata. Bata tsaya ɓata lokaci, bayan sallar magariba ta shirya sai gidan wata dillaliya mai sayar da kayan hannu, inda ta yi sa'a ta samu fridge har guda uku a gidan da aka sa a kasuwa. Nan suka ciniki ta samu ɗan babba wanda bai tsufa sosai ba, ta saya da kuɗin nata. Suna barin gidan ta turo mai baro ya ɗaukar mata shi zuwa gida, zuciyar ta fam da farin ciki a ranta. Da mijin nata ya dawo ya mata fata alkhairi da ɗaukaka kuma a cikin al'amarin nata. Tun daga wannan lokacin ne ta fara ɗan sana'a da fridge ɗin nata, tana ɗan samun kwabin kashewa ta fannin abubuwan da take buƙata. Hakan ne ya kawo mata sauƙin 'yan damuwan da kullum take ciki, don tana ɗan samun abun kashewa ta wannan fannin nata. Wannan kenan. To safiya yanzu jama'an gari sai faman zirga-zirga suke, kowa kan gaban shi yake, ba mai kama hannun yaro daga cikin su. Sai faman salama ake a gidan Gwaggo Asma'u da manyan kuloli gurin sayan masa da take soya tun da farar safiya.
Gwaggo Asma'u ta ji daɗin kasancewar Bintu da ita a yau ɗin, don ba ƙaramin taimaka mata take yi. Komai cikin nutsuwa Bintu take yi, ga tsafta, sai ta wanke hannu da kayan aiki kafin ta taɓa shi. Sannu sannu ta fara gyara ma Gwaggo ayyukanta saɓanin yadda take aikinta a baya in local way. Bintu ta ba Gwaggo shawarar cewa ta mayar da masan nata na zamani, don yanzu akasarin mutane suna fama da lalurar ciwon gyambon ciki, wato ulcer. Gwaggo Asma'u ta yi mamaki yadda Bintu karama da ita san wannan dubara, gashi kuma daga ƙauye take zaune. Don Bintu ta bata shawarar cewa yanzu da safe za su dinga kai niƙa kuma su toya shi a lokacin. Gwaggo Asma'u ta ce, "Kai haba Bintu, ni kada ki jawo min asarar kuɗi. Ya za ki ce na kai niƙa a ranar kuma na soya masa a ranar?" Bintu ta ce, "Wallahi Gwaggo, ki gwada, ki gwada masan za ta samu karɓuwa sosai wallahi, don duk masu tsoron cin masa dan tsamin shi za ki ga sun fara sayen shi." Gwaggo ta ce, "Yaya zan yi wannan aika aikan haka, Bintu na?" Bintu ta ce, "Gwaggo, za mu wanke shinkafar mu fara, sai mu ɓabarta a jike cikin ruwa ta kwana. Da safe za mu tsame mu haɗa da ɗan fulawa daidai da muke so. Sai mu haɗa da dafaffen shinkafa da yeast da baking powder. Sai a kai niƙan shi, a yi muna ƙullun shi na ruwa, amma kada a cika ruwa da yawa wurin niƙan shi. Idan an dawo sai ki ɗan ƙara dafaffen shinkafar da kaurin shi yadda kike buƙatar shi. Sai kawai a fara soyan shi kamar yadda ake yi masa a koda yaushe. Kai nan akwai ki da dabara kamar wata babban mace. Ke yana kika koyo wannan masan kuma?" Bintu ta yi murmushi har ɗan dimple ɗinta ya ɗan lutsa kaɗan, ta ce, "Ni ma a wurin wata maƙwabciyarmu da ke masa a Bauchi suka yi zama na ga tana hakan." Yadda Bintu ta faɗa hakan suka yi, sai dai Gwaggo Asma'u sai Allah Allah take kada abin ya bashe su, sai dai da ta ga zubin farko masan ya fito da kyawu hankalinta ya kwanta. Nan da nan masa ya ƙare masu washe gari masu sayan masa sai yaba daɗin masan jiya suke yi. Suna cewa, "Kai, masan jiya ga taushi ga daɗi, wallahi babu tsami ko kaɗan." Don har miya sai da Bintu ta saka aka zuba ɗan baking powder kaɗan a ciki. Nan da nan labarin daɗin masan Gwaggo Asma'u ya kewaye shiyansu domin daɗin shi. Daga gidan Malam Habu aka aiko a sai masan 1,500, sai aka samu aka sai babu canji a gurin Gwaggo, don haka aka ba su masan kawai su biyo canjin. Sai da yamma ne Gwaggo ta ba Bintu canji ta kai gidan. Ran Asma'u bai so ba dan ba ta son ɗabi'ar shiga gidajen mutane ita. Haka sa tun zuwan ta garin bata je gidan kowa ba, tana cikin gida gurin Gwaggo. Sai niƙan da ta fita kawai da safe ta bi almajiri don ta ga yadda za a niƙa musu ƙullun masan nasu. Hijab ɗin da ta saka tare da ɗan slippers ɗin roba, kana ta tafi gidan daidai kwatancen Gwaggo ta bi domin shiga gidan. A hankali da sallama daga ƙofar farko na shiga gidan, babu kowa sai fulawa a shuke. Daga can nesa ta hango wani saurayi a duƙe yana sa takalmin ƙwallo a ƙafan shi. Da alama shigar shi ya nuna cewa gurin wasan ƙwallo zai tafi. "Ina wuni?" ta ce tare da ɗan duka mashi har ƙasa. Ba ta yi tsammanin ya amsa mata ba, sai cewa ta, "Don Allah ina hanyar da zan shiga cikin gida? Canji na kawo na masa." Fuska a murtuke nuna mata da hannun shi ba tare da yayi magana ba. Inda ya nuna mata ta nufa a hankali, sai dai tana shiga duk ta daburburce don gini ne fat ɗin mata huɗu, kowace da nata daban. "Yanzu ni ina zan nufa?" ta faɗi a ranta ba tare da ta san wanda za ta kai wa canjin ba. Tana shiga ta yi tsaye tana ta faman kwaɗa sallama ita kaɗai. A tsaye shigowar wata mata gajera fara mai ƙiba ya sa ta mayar da hankalinta ga mata. "Ina wuni?" take ce mata cikin ladabi. Matar ta amsa a ɗare da faɗin, "Lafiya." Bintu ta ce, "Canji aka ce na kawo daga gidan Hajiyar Masa," kamar yadda ake kiran Gwaggo Asma'u da shi a unguwar. Cikin wani irin kushe fuska take cewa, "Isa mana ki tambaya a ciki, tun da nan na fahimci akwai kishiya a gidan kenan." Tana nan tsaye sai sake-sake take a zuciya, tana niyyar juya ta koma. Ta ga wata mata baka ta fito daga wani shiya da ke can daga gefe tsabare da sauran shiya. Hannunta ɗauke da botiki da mofa da tsintsiya, da alama ta gama shara ne take fitowa. Matar ita ma dai cikin ladabi ta gaida ita, ta amsa mata cikin sakin fuska tana cewa, "Sannu ko, kina neman wani ne?" Bintu cikin murmushi don ta ga fuska a wurin matar ta ce, "Dama canji ne aka ce in kawo, in ji Hajiyar Masa." "Au, daga gidan Hajiyar Masa kike ne?" "Eh, a nan nake." Tana ƙoƙarin miƙo canjin 500 ɗin da ke hannunta ɗin. "A shigo mana, daga shigowa har zaki tafi? Zo shigo daga ciki kin ji?" Ba musu Bintu ta bi bayan ta zuwa fat ɗin da matar ta nufa. Suna shiga ɗakin ta ga ashe daga ciki akwai ɗakuna da kuma kicin a cikin su. Kujeran da ke falon gidan ta nuna mata ta zauna tare da ƙara gaisawa da ita. "Amira," mata ke kira daga falo, sai ga wata yarinya doguwa za ta ɗan girme ma Bintu ta fito daga ɗayan ɗakin da ke fat ɗin. Tana ganin Bintu zaune sai kallon take da mamakin ko wace ce ita. Gaida yarinyar mai suna Amira Bintu ta. "Maji gani," in ji Amira ɗin tana mai kallon uwarta dan son jin me za ta ce mata. "Jeki karɓi canjin nan, jiki sauran ɗakunan ki tambaya wai Hajiyar Masa, wato wa Hajiyar Masa take bi canji ɗazu da safe."
Amira ta tura baki gaba tana cewa, ni wallahi in ba dole ban son shiga gurin kowa a gidan nan, don dai kawai da mutum ya shiga yanzu za a ce ga abin da ya kuma. Aiken ki fa ne Amira, kika tsaya mai da naki ba a son ranki haka Amira. Kawai sai ta ja kafa ta wuce zuwa sauran sassan gidan. Inda Binta take zaune Maji ta ɗan kalla tana faɗin, ya haƙuri kin ji har ta dawo mu ji ko canjin waye. An ɗan jima kaɗan sai ga Amira ta dawo tana ƙwanƙwami tana faɗin, wai maman Sadi ta ce ta kawo ta aje ko na baba ne, amma ta ƙi bata ga kuɗin nan, tana ƙoƙarin miƙa wa mahaifiyarta kuɗin yana hannunta. Amira, me yasa baki bata ba da kika dawo da kuɗin? Ni nan me zan yi da su eh? Maji cewa fa ta wai za ta ajiye baba, ni kuma na san ba bashi kuɗin za ta yi ba, shi yasa na ce mata ta bari in tambayi sauran, shi yasa na ƙi bata don mu ji idan su ma ba nasu ba ne ba. Yadda mace take magana da yar tata a cikin lumana ba ɗaga harshe ba Bintu sha'awa sosai, tana faman bin su da kallo tana sha'awan su. Yadda uwa take wa ‘yarta magana a cikin kwantar da hankali da kuma fahimta. Inda Bintu take zaune Maji ta waiga tana faɗin, ina ga canjin Alhaji ne, idan ya dawo zan tambaya miji, idan har ba nashi ba ne ba zan sa su dawo mata da kuɗinta. Bintu ta miƙe don fita daga ɗakin a daidai lokacin da Umar ya shigo ɗakin kenan babu ko sallama. Sai cewa yake, ni zan tafi ball, kada kuma a ce ban faɗa ba na tafi. Yana wani cin magani cikin dakewa. Haba babana, kai yaushe ne zaka girma zaka shigo wa mutane ɗaki babu ko sallama, kana wani shan ƙamshi da cin magani kamar wanda zai tafi gurin wani abin arziki, wai ball ball ɗin ma mai zai tsinana maka a rayuwarka ne wai? Maimakon ya tsaya ya ji ƙarshen maganar ta, sai ya juya kawai ya fita daga cikin ɗakin. A hankali mace ta sauke ajiyar zuciya tana furta, Allah ya shirye ka babana. Bintu da ke tsaye ta amsa da amin. Mama sosai har cikin ranta mace ta ji daɗin amin ɗin da Bintu ta amsa mata da shi. Mama, ni zan tafi sai an jima. Zan dai faɗa mata yadda aka yi ne. To kin ji yar albarka, ki gar min da hajiyar masa ɗan kin ji ko? Bintu to kawai ta ce maji ta ce majin ta ce da ita, me sunanki ne baƙuwar hajiya? Cikin murmushi Bintu ta amsa mata da Bintu nake. Allah sarki, sunan mai kyawu, sunan mahaifiyar gidan nan kenan ai. A waje ta samu wannan mai baƙin ran yana tare mashin zai hau, ko kallon shi bata yi ba dan tsoro ma yake bata. Wannan kenan. Kiɗa ke tashi daga cikin waya daga ɗaki yayin da uwar ke daga gurin wanke-wanke tana wanke kwanukan da suka ci abinci da shi tana na daren jiya. Ganin hankalin uwar yana ga aikin da take yi sa Raiha miƙewa a hankali zuwa gurin da ta ɓoye kayan harkarta. A ciki ta ja wani kwalba ta kwankwaɗa son ranta. Ta wani jan iska da tsukewa bakinta a hankali. Ta koma sama gadonta da ta tashi a kai, ba ɓata lokaci sai barci ya ɗauke ta a gurin. Uwar na shigowa ɗaki ta ga yadda ta kwanta daidai da ita. A hankali uwar ta kaɗa kanta don takaici, kana ta kira sunanta. Ke Raiha, Raiha fa, wai ba za ki tashi ki abin da za ki ba ne bakin wani kwanta haka ga lalatan safe kamar mara lafiya? Cikin murya irin ta mashaya Raiha ta ce, kai ba mama, please easy, please easy, barci nake ji fa. Ikon Allah, barci dai barci dai kamar wata malalaciya, sai kin tashi ki ce wai ke yunwa yunwa kamar zaki haɗiye mutane lokaci guda. Nan uwar ta bata ta tafi tana mita a kanta. A lokacin da gyara kwanciyarta da kyau ta ci gaba da barcinta. Bata farka ba sai yamma ta farka, sai ban ɗaki ta faɗa ta da sauri don fitsari da kashin da ta ji a lokaci guda. Bayan ta ɗauki lokaci ta fito ne daga ban ɗakin, shine ta ɗebo ruwa a randa ta watsa don ta ɗan ji jikinta ya sake mata don nauyi ya mata a lokacin. Tsafta shirya cikin wasu ƙananan kaya, ta ɗauko hijab ɗinta ta yafa a kanta kamar wata ta kirki. Inna, ni zan fita, ta ce a gadarance. Uwar ta ce, ina kuma zaki yanzu ana batun yin magariba kuma? Ba nisa zan tafi ba, zan ɗan je ne can ƙasan layin mu ne na dawo. To ki dai sauri kafin mahaifinki ya dawo bai same ki ba. Yanzu ai zan dawo, ba daɗewa zan yi ba inna. Tana fita ta tare mai mashin sai unguwa da ke da yawan mutane, akasarin su duk matasa ne maza da mata birjik a wurin. Kutsa ta ita ma ta shige gurin can wani ɗan lungu. Wani guy ne ta nufa yana zaune tsakiyar su sai busa hayaƙi yake yi. Yana sanye da riga blue mara hannu a jikin shi, duk jikin shi ya fito waje sosai. Yana ganta ya ce da ita, yar halas, yanzu fa nake zancen ki a raina, na ce ko kayan ba su ƙare ba ne ba har yanzu, da tun shekaran jiya baki leƙo min ba na gani. Ina tafi ai na tsaya ne har na ƙarasa sauran wanda ya ɗan rage min ɗin don gudun kada na tara kwalabe a ɗakin namu yayi yawa. Ka san gyatumar ba sanin kai ta ba har yanzu. Dan koda ta rutsa nakan ce mata maganin mura ne kawai nake sha ai. Shegiya baby, wato dai a kwana kike saka ta kenan dai ko? Kai ma ka gane kenan ai, don abin sai da kwana, don ba a bari a yi saurin sanin abin. Nawa kika zo da shi? Don kin san ran nan ma da kika zo na biyo ki canji dai ko? Nawa ka biyo ni brosha? Ina 300 ne dai kawai ko? To 300 ba kuɗi ba ne ba, da su ne fa ai muke ƙara muna business ɗin. Ga kuma shegun kwalawan nan kullum sai ƙoƙari suke su ga sun kama mutane don kawai su caji mutum idan canji.
Su caji mutum ɗan canji ba wai dan a daina harkan ba. Na da ji, miƙo min kayana na tafi, don yau ba daɗewa zan yi ba, ina sauri ne. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.